Ku yi subscribing na Duniyar Kimiyya domin samun darussa akan kimiyya da fasaha cikin harshen Hausa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa, barkanmu da sake haɗuwa a cikin wani sabon darasi tare da Duniyar Kimiyya. A cikin darasinmu na yau, za mu yi darasi ne akan kwamfuta, mu fahimci kwamfuta, ya kwamfuta take, da me da me ta kunsa. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan darasi domin fahimtar kwamfuta. Ku yi subscribe na channel ɗinmu, ku ci gaba da kasancewa tare da mu a kowane lokaci, sannan ku yi sharing da yan uwa da abokan arziki. Duniyar Kimiyya ta ku ce. Jadawalin darasi. Wannan abu da kuke kallo shine jadawali na abin da za mu yi a cikin wannan darasin namu ne. Za ku iya pausing na bidiyon ku, ku karanta jadawalin darasin kafin ku ci gaba. Shin mecece kwamfuta? Kwamfuta duk wata na'ura wadda za a iya bata umarni da sunan programming, bayan ta karɓi saƙo zuwa cikinta, ta sarrafa shi, sannan ta cire sakamako da ake buƙata. Wannan ita ake nufi da kwamfuta. Duk na'urar da za ta yi wannan sunanta kwamfuta. Gaba ɗaya al'amarin kwamfuta mun dunƙule shi yana nufin karɓan saƙo ne, sarrafa shi da kuma cire wani saƙon, shine kwamfuta. Wane ɓangarori biyu ne suka haɗu suka gina kwamfuta? Gabaki ɗayan kwamfuta ta ginu ne akan ɓangarori guda biyu. Ɓangaren hardware, wato duk wani abu kenan na kwamfuta wanda zaka iya taɓawa da hannunka, to sunansa hardware. Sai kuma software, ɓangaren kwamfuta wanda ba za ka iya taɓawa da hannunka ba, wato wannan ɓangare kenan na instruction, wato umarni umarni da ake bata, kamar application kenan na cikin kwamfuta. In mun ce kwamfuta, muna nufin duk wata na'ura wanda za a iya programming ɗinta, ciki ko ya haɗa har da wayoyinmu na hannu da ire-iren wayannan. Kayayyakin da suka haɗa kwamfuta. Kwamfuta tana amfani da input, wato input ɗin nan sun haɗa da kamar keyboard, mouse, camera, screen irin na touch screen ɗin nan, da duk wani abu wanda zai iya shigar da saƙo cikin kwamfuta. Saƙon nan ko na hoto ne ko na murya ko kuma na kallo, sunansa input. Sai processing, wato masarrafa kenan, gurin sarrafa bayanan. Abin da ka shigar ɗin, gurin da zai sarrafa abin shi ake nufi CPU, wato ɓangaren masarrafa kenan. Dole kwamfuta ta ƙunshi wannan. Sai output, gurin da kwamfuta ta fitar da sakamako. Output ɗin nan zai iya zama komai, misali screen na kwamfuta ko screen na waya, speaker da ire-iren wayannan abubuwan, ko kuma su printer, duk sunansu output, abubuwan da za su fita daga cikin kwamfuta bayan an sarrafa aikin da aka yi a cikinta. Sai ɓangaren ma'ajiya, shine gurin da za a adana bayanai. Ya haɗa da floppy disk, hard drive, CD, DVD kuma flash drive. Duka wayannan ana kiransu da ma'ajiya, inda za a dinga adana bayanai. To, wani abubuwa ne suka bambanta kwamfuta daga generation zuwa generation? Ga su kamar haka. First generation na kwamfuta. First generation, wato kwamfuta kenan na farko, suna amfani da vacuum tube a matsayin hardware nasu. Mun yi bayanin hardware a baya. Software ɗinsu kuma suna amfani da machine language. Me ake nufi da machine language? Shine 0 da kuma 1, binary kenan. Wannan shine alama na yanda vacuum tube yake, wanda kwamfuta na farko suke amfani da shi. Sai na biyu, ɓangare na biyu na kwamfuta wanda suka bayyana bayan first generation, su ne suke amfani da hardware su transistor, software su kuma shine suke amfani da assembly language. Programming language ne wanda yake kama da yare na mutum, amma kuma shi ba machine language bane, shi ba 0 and 1 bane. Ma'ana shi ana rubuta shi ne da alphabet na harufan Turanci. Wannan abun na jikin hoto shine bambanta first generation da second generation da kuma transistor a matsayin hardware. Abin nufi dai anan shine daga generation zuwa generation na kwamfuta sai wani babban al'amari ya samu na ci gaban kimiyya, sannan a tsallaka daga wani generation din zuwa wani generation. Sai third generation na kwamfuta, wato generation na uku, su ne suke amfani da integrated chip, wato IC kenan, irin IC ɗin nan ne da muke gani a cikin na'urorinmu. Software su tana amfani ne da high level language, wato application program kenan. Su ne irin su Perl, su Pascal, wato programming language ne wanda sosai suna kama da Turanci wanda muka sani. Ga babban al'amari da ya bambanta generation na biyu zuwa generation na uku shine integrated circuit, wato chip kenan. Sai kuma fourth generation na computer, su hardware su suna amfani da very large scale na integrated circuit. Ma'ana shi wannan integrated circuit da muka magana na third generation, to babban shi sosai shine ke amfani da shi a matsayin hardware. Amma wajen software kuma tana amfani da object oriented programming da kuma natural language processing. Ya object oriented programming yake?
Shine programming language wanda yake yin aiki kaman yadda al'amari yake faruwa na gaske a cikin duniyar nan da muke rayuwa. Yanda misalin circuit ɗinsa yake shine chip, ga sunan microprocessor. Menene harshen kwamfuta da ake bata umarni da shi? Harshen kwamfuta da ake bata umarni da shi, shi ake kira da programming language. Wato program wanda ake programming ɗin kwamfuta da shi domin ta yi wasu ayyuka da ake da buƙata. Shi ma generation generation ne. First generation language shine muka yi magana, machine language, wato 0 and 1. Sai second generation su ne assembly language. Sai third generation su ne high level language, mun yi bayanin su a baya. Sai fourth generation, wato object oriented programming, su ne irin su Java, su C, C++ da ire-iren su. To menene binary system? Ya tsarin shi yake? Bit shi yake nufi da 0 ko 1. Byte kuma bit guda takwas su ne bytes, su ne kuma tsarin da ASCII yake amfani da shi, wato symbol table kenan na ASCII. Byte guda ɗaya ya ishi a rubuta kalma guda ɗaya kamar harafin A. Kilobyte kuma 1000 na byte su ne ake kira da kilobyte, wato byte guda takwas takwas sau 1000 su ake kira da kilobyte. Megabyte kuma kilobyte sau 1000 su ake kira da megabyte. Sai gigabyte. Gigabyte kuma megabyte guda 1000 su ake kira da gigabyte. Terabyte kuma gigabyte guda 1000 su ne ake kiransu da terabyte. Ɓangarorin CPU su ne waɗannan da kuke kallo a jikin hoto. Na farko control unit, shi ne ke ɗauke da dukkanin wasu tsare-tsare da juye-juye na ayyuka da yake faruwa a cikin CPU. Sai arithmetic logic unit. Arithmetic logic unit shine ke ɗauke da logic, misali irin su logic gate, irin su AND, OR ko kuma NOT gate, XOR gate da exclusive OR gate. Wa'annan su ake kira da ɓangaren arithmetic logic unit. Sai kuma memory. Ɓangaren memory yana ɗauke da RAM ko kuma RAM, wato akwai random access memory ko kuma read only memory. To yaya suke tafiya suke ayyukansu a cikin CPU? Da farko control unit zai ɗauko umarni daga cikin main memory, wato memory kenan na kwamfuta, ko RAM ko ROM. In ya ɗauko shi zai cire umarnin da aka bayar a matsayin instruction na wani language, ko 0 ko 1 ko high level language irin su Java da sauransu, sai ya mai da shi command, umarni wanda arithmetic logic unit zai gane, sai ya shigar da shi ɓangaren arithmetic logic unit. Shi kuma arithmetic logic unit shine zai gudanar da wannan umarnin da ya karɓo daga cikin control unit. Sakamakon da ya samu na ayyukan da ya yi sai ya mayar da su cikin main memory ya ajiye. To haka ne ayyukan su yake tafiya, haka za su yi ta zagayawa har a gama duk ayyukan da ake da kwamfuta. Output, wajen cire sakamako a kwamfuta, shine misalin su irin su video, printers, sound da kuma screen. Screen zai iya zama input ko output, zai iya zama abin shigar da sako cikin kwamfuta ko abin karɓan sako daga cikin kwamfuta, ma'ana touch screen. A lokaci guda mutum yana kallon abin da yake cikin na'urarsa a matsayin output, sannan zai iya taɓawa ya ba da umarni a matsayin input. Sai wajen ajiye bayanai, kamar yadda muka yi bayani a baya, akwai hard drive wanda yanzu girmansa ana iya samun daga terabyte 1 abin da ya sama, wanda da kuwa shekara 30 da suka wuce ana samun sa har na kilobyte 256. Akwai CD-ROM wanda yake ɗauke da megabyte 600 zuwa 700. Akwai DVD-ROM wanda yake ɗauke da red laser ɗinsa yana ɗauke da 4 gig, sannan blue laser ɗinsa yana amfani da gig 27. Sai flash drive daga 4 gig abin da ya sama, wato wannan kenan, irin ɗan na hannu ɗin nan da ake sa a jikin kwamfuta, daga 4 gig abin da ya sama har terabyte 1 yanzu ana iya samun irin na flash drive. Ɓangarori wanda suke da alaƙa da karatun kwamfuta a wannan zamanin da muke ciki su ne computer science. Computer science ayyukansu shine ƙirƙirar softwayoyi wanda ake amfani da su a cikin kwamfutocinmu. Kwamfutocin hannu ne irin su waya kenan, ko kuma kwamfutoci ne desktop ko kuma laptop. Wannan ɓangare ne na computer science, yin softwayoyin da za su yi aiki a cikinsu. Sai computer engineering, aikinsu shine su yi design sannan su ƙera duk ɓangarori na hardware na kwamfuta, abubuwan da za mu iya taɓawa da hannunmu.
Sai computer information system. Su kuma wannan ɓangaren aikin su shine su sarrafa software da kuma hardware ta hanyar da ya kamata a cikin bangarori na al'umma, kamar kamfanoni da cibiyoyi na hada-hadar yau da kullum. Su kama ana ce musu expert ne na amfani da kwamfuta. Mun gode da kasancewar ku tare da Duniyar Kimiyya. Ku yi subscribe na wannan channel din domin ci gaba da samun irin waɗannan darussan da za mu dinga kawo muku daga lokaci zuwa lokaci. Duniyar Kimiyya ta wuce. Mai tambaya akan wannan darasi zai iya bari a wajen comment, mu kuma insha Allah mun zo za mu amsa masa tambayarsa. Mun gode.
Ku yi subscribing na Duniyar Kimiyya domin samun darussa akan kimiyya da fasaha cikin harshen Hausa. Mun gode.